Stakeholders ne ai suka zo guna courtesy led by Senator Masaudi El Jibrin Doguwa. Suka ce sun zo ne saboda cece kucen nan da ake ta yi, sannan sai maganganu ake ta yi kala kala kala. To sun zo a matsayin su na iyaye na, matsayin su na yan garin mu, a matsayin su na stakeholders na Doguwa, sun zo su bani haƙuri da kan abin da ya faru, kuma kada in fita daga jam'iyyar APC.
Haka ne.
Bayan mun gama wannan taro a ofishina, Tinubu ne ma na yi kira na yi.
Na'am.
Ya samu labarin ana ta hayaniya da rashin fahimta a Doguwa a Kano. Siyasar Kano ba siyasar da za su yi wasa da ita ba ne. Kuma shi Kano ita ce second home ɗinsa. Ya kira ne domin ya mun faɗa, ya ji abubuwan da suka faru, amma abin da ya fi komai bashi tashin hankalinsa da aka ce an ji ina furici zan bar jam'iyya. Saboda haka ya ce ba za ka bar jam'iyya ba, kai ɗana ne, kuma yadda aka fa jam'iyyar nan da kai APC aka sha wahalar da kai, za ka zauna tare da mu, ba mu yadda ka fita ba. Idan za mu yi kuka, mu yi kuka tare, idan za mu yi dariya, mu yi dariya tare, in za mu ji daɗi, mu ji daɗi tare.
To dama ai ka ba magoya bayan ka shawara daman cewa kasi kaza kasi kaza.
Daina wata magana, kuma dukkan abin da na yi bisa kuskure wanda yake cewar dukkan abin nan da ya faru, wanda ya faru tsakanina da Murtala, wadda 'yan jam'iyya sun damu, hankalinsu ya tashi, ina roƙon wurin da na kuskure a gafarta mu, wanda na sabawa ko ɗan jam'iyya ko wani mutumin da wannan abin ya tada hankalinsa ko ya ji ba daɗi, tun daga kan mai girma gwamna har ƙasa, ina roƙon mutanen jihar Kano su gafarta min a matsayina na shugaba, domin ban wuce in yi kuskure ba. Goya bayana su je su kwantar da hankalinsu, kada su bari a yi rigima, kada su ce za su yi ramuwar gayya. Gaskiya a bayyana abin da aka yi min, an faffasa banoni na a gari, an farfasa, kuma abu gari za a ga ko ina hoto na, an sa black, an sa bakin mai, an yi cross.
Insha Allah za a
An tare ni kaina, an tare ni kaina, an yi min rotse, an yi min kwantan bauna a bakin gate din airport. Kuma waɗanda suka min na san su. An tare mota guda ɗaya da 'yan tudun 'yan Doguwa a ciki, mutanen Riroyi, a ƙofar gidan Usman Bashir Tofa. Aka zo aka rotse, aka sassara su, uku na asibiti, uku an sallame su, kuma motar an sace ta an tafi da ita. Kuma mun san wanda suka wannan, amma duk da haka na haƙura na yafe. Ni ma ina roƙon wanda na sabawa ya yafe mun. Sannan ina roƙon al'ummar jihar Kano, idan akwai wanda hankalinsa ya tashi samu ko wannan saɓani, ko wani mutum da ransa ya ɓaci, ko ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba, da ya ji wannan abun ya tada hankalin al'umma, ina roƙon nima a gafarta mu. Bugu da ƙari shine mai girma gwamna ya zaunar da mu jiya tun daga misalin ƙarfe 11, da ni da Murtala Sule Garo da Nasiru Aliko Koki da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, tun daga ƙarfe 11 sai da muka kai har asubahin yau.
Gaskiya.
Kuma an yi bibiyar maganganun nan, mun ba wa junan mu haƙuri. Gwamna ya yi mana faɗa na girma da dattaku, ya gaya min inda nake da laifi, ya gaya wa inda Murtala ya kuskure shi ma. Ya ce to a mu na 'ya'yansa guda biyu, dan Allah mu yi haƙuri, mu yi musabiha, a zauna lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu a jam'iyyar APC, Allah ya bawa jam'iyyar APC nasara, Allah ya bawa Gawuna damar zama gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe in Allah ya yarda, tare da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Allah ya sa jam'iyyar APC ta yi nasara a dukkan matakan zaɓe na jihar Kano baki ɗaya da kuma na ƙasa tarayyar Najeriya. Allah ya bawa Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya.